'Yan uwa almajiran Sayyid Ibrahim Yakubu Zakzaki Hafizahullah na garin Illela sun gudanar da muzaharar Ashura ta shekarar bana. Al-Muharram, 10 ga watan Al-Muharram, hijira 1444, wanda ya daidai da 8 ga watan 8, 2022. An fara muzahara ne da misalin ƙarfe 4:30 na maraice a wannan rana ta 10 ga Al-Muharram, inda aka fara gudanar da muzaharar a bakin Fodiya Primary School Illela, inda 'yan uwa cikin tsari da nizami suka shiga sahu, maza da mata, yara da manya, domin nuna juyayi da kisan ta'addancin da maƙiya Allah Yazidu da jama'arsa suka aikata wa Imam Hussaini alaihi salam, jikan manzon Allah, a Karbala. An fara muzaharar ne tare da jagorancin wakilin 'yan uwa na garin Illela, Malam Muhammad bin Ismail, inda 'yan uwa Harisawa da kuma matasa da sauran al'umma aka shiga cikin sahu domin tattaki zuwa inda ya sawwaƙa. Muzaharar ta ratsa babban titi na garin Illela wanda ke haɗa jamhuriyar Nijar da kuma jihar Sokoto. Ta gangaro ta bi titi wanda ke haɗa tsakanin Illela daga da Local Government, inda daga nan aka koma bisa babban titin clinic na Illela, daga nan dai har zuwa ɗan titi, har zuwa 'yar ƙara, har zuwa kuma muhallin da za a rufe muzahara ɗin. Cikin waƙoƙi na juyayi da kuma alhini irin kisan ta'addancin da aka yi wa Imam Hussaini alaihi salam. Daga cikin waɗanda suka halarci muzaharar akwai 'yan tamsiliya waɗanda suke nuna kamar kwatanta irin abubuwan da aka yi wa Imam Hussaini a Karbala a cikin tamsiliyarsu, da kuma 'yan uwa masu tabligi waɗanda suna tafe suna gaya wa al'umma ga irin ta'addancin fa da aka yi wa iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan kammala zagayen, wakilin 'yan uwa na garin Illela, Malam Muhammad bin Ismail, ya yi takaitaccen jawabi akan irin abubuwan da suka faru a Karbala da kuma irin darasin da take koyarwa al'ummar musulmi. Bayan kammala jawabinsa aka yi addu'a aka sallami 'yan uwa. Ƙarshen rahoton kenan, Armiya'u Muhammad, Almizan TV, daga Illela ta jihar Sokoton Najeriya.